Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan shafi ko kuma mu ce tasha mai albarka mai suna Rigasa TV. Kamar yadda muka yi muku alƙawari, a daidai wannan lokaci za mu kawo muku Sheikh Usman Hamza Albayan, inda za mu tattauna da shi game da ƙadiyar zuwan Dr. Ahmad Gumi Iran da kuma jawaban da ya yi bayan dawowa daga wannan ƙasa. Insha Allahu a daidai wannan lokaci malam zai ɗan yi mana tsokaci game da abin da ya janyo wannan cece-kuce. Shine bayan dawowan shi Dr. Ahmad Gumi daga ƙasar Iran, inda ya je akan taron tattaunawa akan yadda za a kawo ƙarshen rikicin ƙasar Palestine. Sai dai bayan dawowarsa daga wannan taro ya ɗan yi wasu jawabai da ba su wuce minti 20 ba, da ya tsokaci akan abubuwan da ya je gano a wannan ƙasa, wanda su malamai suka kalli waɗannan jawabai a matsayin jawabai masu hatsari ga ɗalibansu na ahalus sunna, kuma suke ganin a matsayin shi na ahalus sunna babban malami bai kamata a ji waɗannan jawabai daga bakin shi ba. Ya Sheikh, yaya ka kalli jawaban na Dr. Ahmad Gumi da ya yi bayan dawowansa, waɗanda su ne suka janyo cece kuce a tsakanin malamai har ma daga magarin al'umma baki ɗaya? Na'am.
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da farko muna miƙa cikakkiyar godiya ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya ba mu dama da iko na haɗuwa da 'yan uwa a cikin wannan gida mai albarka a wannan tasha ta Rigasa TV. 'Yan uwa, Malam Usman, muna maka fatan alkhairi, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ma rayuwarka albarka.
Amin amin.
Wannan ƙoƙari da ake na yaɗa addini a wannan tasha, muna roƙon Allah ya ƙara maka ɗaukaka kuma ya ƙara kare ka daga sharrin masharranta.
Amin amin ya Sheikh. Amin amin.
Babu shakka muna ma fatan alkhairi irin wannan juhudi da wannan ƙoƙari da ake gabatarwa, wanda duk mai bibiyar social media yana kallon irin ƙoƙarin da kake gabatarwa. Allah Maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi, ya ƙara mu rayuwa albarka.
Amin amin. Amin amin.
Na'am. To alhamdulillahi, kamar yadda kai tambaya kuma sanarwa ta fita, wato asali a mu almajirai ne kuma ɗalibai ne ƙanana. Wallahi malam, bayan zuwan Dakta Iran da kuma dawowar shi, Allah ya sani abin ya mana ɓacin rai, kuma mun shiga damuwa babba ganin cewa malami ne na Ahlus sunna, wanda kuma bai kamata a ce ya ƙulla alaƙa ko da ta zumunci ne tsakanin shi da waɗannan mutane masu wannan aƙida, wanda muke ganin cewa ya fito daga gida mai daraja kuma gida mai matsayi. To amma Allah ya sani ba mu ji daɗi a ranmu ba, musamman dai matakin da ɗauka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman. To na san cewa a daidai wani lokaci irin matsayinsa da girmansa, mu ba mu kai mu fito mu buɗe baki mu ce wani abu ba game da zuwansa Iran. Iyaka dai mun ɗauki mataki na ƙarshe shine jin zafin abin a ranmu da kuma ɗaukar mataki na ƙyamatar abin, tun da ba wani abu da za mu iya yi a kai. To sai kuma daga baya sai muga cewa ba wai dawowar dakta kaɗai ba, wasu abubuwa kuma sun zo sun biyo baya, wanda ya fito yana wasu maganganu wanda sun saɓa wa aƙidar ahlus sunna wal jama'a wacce muke a kanta, kuma sun saɓa wa hatta shi karan kansa abin da yaka gada daga ainihin mahaifinsa, babanmu, kakanmu, Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya ƙara masa rahama. To wannan ya jawo maluma sun fito sun yi maganganu da yawa, kamar babban malamin mu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, wanda ya yi maganganu wanda mu ba mu da buƙatar ma sai mun fito mun yi ka magana ko kuma mun fito mun yi raddi. Da a taƙaice mun dai ji zafin abin da ya faru. To kuma gaba ta karatu sai ta kai mu, dan ina kan tafsirin Suratu Fatihi, muna aya ta ƙarshe, ina bayani akan falalar sahabban manzon Allah Sallallahu alaihi wa sallam, har dai na samu gabar da take da munasaba da wasu maganganu da shi Dakta yayi, kuma muka ɗan sa baki a ciki. Wannan dai shine a taƙaice zuwan shi da dawowarsa. Gaskiya ya mana ciwo ƙwarai. To amma abin da ya fi mana ciwo shine bayanan da ya dawo ya ci gaba da yi, wanda sun saba wa aƙidar da muke akan ta ta Ahlus Sunna wal Jama'a, domin bayanai ne da suke nuna ƙarfafar wato ainihin 'yan bida'a da kuma wato ainihin su 'yan Shi'a din. Wannan dai shine a taƙaice, Malam Usman.
Na'am ya Sheikh. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am ya Sheikh, kana Sheikh yana tare da mu?
Wa alaikum salam, ina jin malam ni.
Na'am.
Na'am, muna tare insha Allah.
Masha Allah. Na'am. Ya Sheikh, a cikin jawaban da kai, wasu sun kalli martanin da kai kamar yayi tsauri da yawa, wanda suka ce ka ma yi amfani da wasu harfofi waɗanda ba su dace ba. Duk da cewa mun ga wani bidiyo da ka saki, kana ƙarin bayani da fashin baƙi akan abubuwan da kalamanka suka ƙunsa. Za mu so malam ya ƙara yin bayani sosai domin al'umma su fahimce shi da kuma shi kanshi abin da yake nufi.
Na'am. To bisa adalci na wato ainihin zamantakewa da kuma adalci na addini da ya nuna mana, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, Allah ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Idan mu fahimta daga zuwan Dakta Iran da kuma dawowar shi, yayi wasu maganganu waɗanda su suka jawo maganganun da muka yi a karon farko, har kuma ta kai ga taɓa shakhsiya, wanda a ƙa'ida na ilzami ko kuma raddi ko kuma mayarwa da mutum wasu maganganu da bai kamata a taɓa wani abu na shakhsiyarsa ba. A wannan ita ce tarbiyya da malamanmu suka yi mana, wajibi mu riƙa kiyayewa wajen abin da ya shafi mayar da martani ko raddi. To kamar yadda na faɗa a jiya, za mu maimaita saboda masu sauraro, na daga cikin maganganun da Dakta kusan guda 10 waɗanda suke mafiya hatsari kuma suna da sosa zuciya ga duk mutumin da yake Ahlus Sunna, wato ainihin mai karatu a babi na aƙida, zai fahimci cewa lallai babu shakka akwai gaɓoɓin da Dakta ya samu zamiya a kansu ƙwarai da gaske. A gaba ta farko, Malam Usman, Dakta yana dawowa daga Iran, daga cikin maganganun da ya fara yi akwai abin da ya shafi sukar Ahlus Sunna a dunkule da siffofi nasu. Ya yi maganar gemu, ya yi maganar wato ainihin ɗage wando, ya yi maganar aswaki, sai ya ce masu wannan siffar a cikinsu ake samun munafukai. Babu shakka wannan kalmar, ko da haka ne, akwai kuskure a cikinta, domin a daidai lokacin da wannan maganar, su kuma 'yan Shi'a ɗin ƙoƙarin ba su kariya yake yi. To kaga ya kamata wato ainihin in har ma ƙila zargi ne, kamata duk sai ya zargi ɓangarorin guda biyu, amma sai ya zargi ɓangaren Ahlus Sunna masu ɗage wando da gemu da munafinci, a cikin su ake samun munafukai, a daidai lokacin da su kuma 'yan Shi'a ƙoƙari yake ba su kariya kan irin maganganunsu da kuma aikace-aikacensu. Na biyu, ya yi maganar haɗin kai, wanda Malam Usman muna gani babu ta inda Ahlus Sunna mai aƙida ta sunna yake da alaƙa ta haɗin kai da ɗan Shi'a, babu kwata-kwata. Ko da a siyasar da yake magana, ba ta inda muka haɗu da su. Shi yasa hatta a tsari na demokuraɗiyya da muke ciki ko a Najeriya, demokuraɗiyyar Najeriya ta yarda da ɗan ɗariƙa a matsayin musulmi, ta yarda da ɗan izala, ta yarda da ɗan kaza, kuma duk tana iya kiran su guri guda ta tattauna da su. Amma shi ɗan Shi'a ma bai yarda ba, kuma ba zai iya zuwa ya haɗu da waɗannan mutanen a tattauna ko da akan wani abu na ci gaban ƙasa ba ne. Duk kuma wani abu da yake usul ne na aƙida ko na addini, sai ka samu na 'yan Shi'a daban, na musulmai, na sauran musulmai daban. Malamai suka ce zai wahala ka samu wani abu guda wanda yadda Ahlus Sunna suke akai ko 'yan izalan mu ko 'yan ɗariƙan mu haka 'yan Shi'a akai, face sai ka samu sun bambanta wani abu tsakanin mu na addini. Sai ka samu akwai wani guri da Su ba daidai suke da sauran musulman duniya baki ɗaya ba. Sannan asali mutumin da duk ya gagara yadda da musuluncin Sayyidina Abubakar ko Umar ko Usman, ta yaya zai ya yadda da musuluncin ka har ya yadda yau ka zo ku haɗa, wato ainihin ku haɗa kai? Ta yaya bai yadda da mutuncin Usman da Abubakar ba, kuma a yau ya ce wai yana son ya gayyato ka, wai kai ya yadda da musuluncin ka? Ni abin da na ɗauka, wanda duk bai yadda da musuluncin waɗannan ba, ko ya kira ni ya ce ni mutumin kirki ne, ya yadda da ni, wallahi munafunci ne kuma taƙiya ne. Gaba ta uku, Malam Usman, shine yayi magana Iran tana girmama malamai, tana girmama malaman addini, tana girmama masu rawani. Wannan maganar ya faɗe ta a daidai lokacin kuma da yake nuna irin Saudiya kamar tana wulakantar da malamai ko bata ɗau malamai da daraja ba. Ya ba da misali, ya shiga Iran, hatta bizarsa ba a sa mai stamp ba a jikinta. So wannan yana nuna irin mutuntawa da girmamawa da Saudiya. Muƙaddara yanzu gaskiya ne wannan maganar, Iran tana girmama malamai amma kuma tana zagin sahabban Annabi. Tana girmama malamai amma tana wulaƙanta, tana cin mutuncin Abubakar ko Umar ko Usman ko Aisha. Me amfanin wannan girman da ta bawa malamai a daidai lokacin kuma da masu daraja a cikin wannan al'ummar, bisa ittifaƙin aqidar Ahlus Sunna, wanda ga littafai nan in dama ta bayar za mu kawo su gaba ɗaya, dukkan Ahlus Sunna sun tafi akan cewa mafiya alkhairi a cikin wannan al'ummar, waɗanda suka fi kowa falala a cikin wannan al'ummar, Abubakar da Umar da Usman ne da Aliyu. To su kuma a daidai lokacin da ba su yadda da waɗannan mutanen ba, amma kai sun yadda kai mutumin kirki ne har suna girmama ka. In dai da gaske ne mutum yana girmama malanta, yana girmama malamai, kamata iya a fara ganin wannan girman ga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma duk girman da mutum zai ban a yau, amma bai girmama waɗancan mutanen, bai ma yarda da musuluncin su ba, wallahi wannan ba girmamawa ba ne, wani haɗin baki ne ake so a yi. Malam Usman yana tare da mu?
Na'am ya Sheikh, na'am ya Sheikh, muna sauraron ka da kyau ya Sheikh.
Ana tare da mu?
Na'am ya Sheikh, muna tare da kai ya Sheikh.
Gaba ta uku. Yawa. Gaba ta huɗu shine yayi maganar Iran ta fara canza alƙibla. Ta fara canza alƙibla game da zagin sahabbai. Kaga yanzu wannan ɗan Shi'a ya kamata ya fito ya faɗi wannan maganar cewa yanzu ƙasar su ta Iran da suke koyi da ita, don su ba Makka da Madina ba ne alƙiblar su, ba Makka da Madina ba ne gurin koyin su wajen addini, su Iran ce. Dan Shi'a ya kamata ya fito ya ce daga Iran da ake ba su doka, an ba su dokar sun daina zagin sahabbai ko kuma sun rage ko kuma sun daina zagin wane da wane sai wane. Amma sai aka samu Ahlus Sunna ne ke ba su kariyar cewa wai Iran daga cikin tsare-tsaren ta yanzu wato sun fara canza alƙiblar zagin sahabban Annabi masayi. To abin tambaya a nan shine, Malam Usman, sun sa doka ko da haka ne zahiri cewa sun daina zagin sahabbai ko kuma ba sa yi a talabijin da gidajen rediyon su da gidajen TV, shin littattafansu, musamman shi Ayatullahi Khomeini, littattafansu akwai zagin sahabban nan har yau ko babu? Ko sun yi rubutu suka ce daga yau sun daina zagin sahabbai suka wallafa ma duniya? Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu sani. Sannan malam, kalmar da taka ja mu har muka yi wasu maganganu da ba su kamata ba shine maganar da ya ce Ahlus Sunna idan su ma suna zagin sahabbai, mu ma Ahlus Sunna muna zagin Aliyu. Ya faɗi wannan kalmar da Larabci, ya ce kunna nasubu aliyan, ya ce mu ma mun kasance muna zagin Aliyu. Kaga wannan maganar, Malam Usman, kuskure ce. Wannan maganar na faɗa jiya a gurin karatu, har wani yake so ya yi min ilzami ce na faɗi littattafai na aƙida sai na kawo littattafai na hadisi. In ka duba littattafai na aƙida kakaf wanda Ahlus Sunna suka gina aƙidar su akai kuma suke kwankwaɗo aƙidar su daga gare su, babu inda zaka samu wato ainihin cewa wai Ahlus Sunna suna zagin Ali. Ƙarshe wannan magana ce da su 'yan Shi'a suka ƙirƙire ta, kuma ba ta da inganci, ba ta da isnadi ko da guda ɗaya. Ka zo ka ɗauko da Jami'ul Mutun Tauhid wal Aqida wanda malam ya kawo na Imam Abdul Wahab, ya kawo littattafai na aqida a ciki wanda malamai suka tattara. A cikin littafin akwai Kitabut Tauhid.
Akwai Kashfu Shubuhat, akwai Usulu Salasa, akwai Alqawaidu Salasatu, akwai Alqawaidul Arba'a, akwai Masailul Jahiliya a ciki, akwai tafsir Kalimatut Tauhidi, akwai littafin Sittatu Usulu Azima, akwai Nawaqidul Islam, akwai babu Fadlul Islami, akwai babu Aljami'u li Ibadatillahi Wahdahu, akwai ma'anar tagutu, akwai Usulus Sunna, akwai Al-Aqidatu Tahawiyya, akwai Al-Aqidatu Wasitiyya, akwai Aqidatu Safari Niyya, akwai Sulamul Wusulu ila Ma'rifatul Wusul, akwai littafin Lum'atul Itiqadi, Itiqadil Hadi ila Sabilir Rashadi, akwai muqaddima na risala ta Abi Zaid Alqairawani, Allah ya ji kansa da rahama, wanda duka waɗannan idan ka bibiye su littattafai ne na aƙida da aka gina aƙidar Ahlus Sunna a kai. Ina fatar ka fahimta. Dukkan su ba za ka samu wata kalma guda ɗaya da za ka samu a cikin waɗannan littattafai na aƙida wai da Ahlus Sunna suke zagin Sayyidina Ali ba, babu wannan riwayar, koda da ifiya babu ita. Ka ɗau wannan littafin, Malam Usman, ka gan shi, Ad-Dalilul Jami'ul Mufid, Mutunul Aqida wa Tauhid, ka gan shi, littafi 52 ne a cikin sa na aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, 52. Waɗannan littattafai guda 52 na aqida, babu ko guri guda da zaka samu babi guda ko fasali guda da yake ɗauke da wai maganar zage Sayyidina Ali, babu wannan maganar. Da magana ta da 'yan Shi'a suka ƙirƙire ta, kuma su suke akan ta, kuma ba ta da isnadi ingantacce kwata-kwata a ilmance. Da haka a Ahlus Sunna, a samu Ahlus Sunna yana tuhumar wai cewa mu ma mun kasance muna zagin Aliyu, wannan zalunci ne da aka yi wa Ahlus Sunna, kuma zalunci ne da aka yi wa aqida ta sunna. Babu wannan maganar kwata-kwata. In ma akwai a littattafan Shi'a ne, kuma tana da rauni matuƙar gaske. Amma kaga ya tuhumi Ahlus Sunna da wannan. Shi yasa in ka lura abin da ke yawo a social media a kwanukan nan shine 'yan Shi'a suke komawa suna rubuce-rubuce cewa mu ma muna zagin Aliyu. Ya ba su dama. Wannan lafazin da bai fitowa daga bakin su, in ma yana fitowa sai ɗaiɗaikun su, amma yanzu ya ba su wannan dama, suna fitowa suna zagin Sayyidina, suna cewa muna zagin Sayyidina Aliyu. Mu kuwa abin da muka ɗauka da yake cikin aƙidar mu, ina fahimtar program ɗin kila za mu riƙa yin shi lokaci bayan lokaci. Na so mu kawo matsayin Aliyu a gurin Ahlus Sunna wal Jama'a da kuma yadda muka ɗauki Aliyu. Mu abin da bamu yarda da shi ba shine ka ce Aliyu yana gaba da kowa har Abubakar da Umar da Usman, amma mun yadda yana daga cikin mafiya alkhairin sahabbai bayan Abubakar da Umar da Usman, Aliyu ne. Kamar mai Manzumatul Ha'iyya, wanda ya rasu shekara ta 300 da wato ainihin wani abu bayan hijira, yake cewa: "Ala inna khairan nasi ba'da Muhammadin wazirahu qudman thumma Usmanul arjahu", sai ce wa rabi'uhum Aliyul khairi bil khairi munjahu. Wannan aqida ce tamu ta mu Ahlus Sunna, ba ma zagin Aliyu. Mun yadda Aliyu yana cikin mafiya alkhairi, yana daga cikin masu alkhairi cikin sahabban Annabi na kusa kusa, kuma Aliyu dan aljanna ne. Wannan ita ce aqida da take ta Ahlus Sunna kuma a gurin mu. Kaga yayi wata magana cewa hatta Ibn Kasir a cikin Albidaya wan Nihaya ya kawo cewa wai ya cire Sayyidina Aliyu daga cikin Ahlul Baiti. Wannan maganar ita ma ba gaskiya ba ne. Wannan maganar koda akwai ta, hikaya ce Ibn Kasir yake yi a matsayin maganganu da wato ainihin ya kawo na malamai daban-daban, waɗanda kuma maganganu ne masu rauni, kuma ba Ahlus Sunna ba ne suka kirkire su, ba daga Ahlus Sunna suka fito ba, amma sai ya jingina ma Ibn Kasir. Wannan zalunci ne babba a daidai lokacin da Ahlus Sunna suke ganin tafsir Ibn Kasir ina daga cikin manyan tafsirai madogara, sai ka fito ka ce mai wannan tafsiri shi ma ya cire Aliyu daga cikin Ahlul Baiti. Kaga wannan barna ne babba na da mutum zai yi wa aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a, yana sana ko bai sani ba. Allah ka tsare mu.
Amin.
Sannan kaga daga cikin maganganun nan, Malam Usman, akwai maganar cewa zagi, yayi maganar cewa zagin sahabban ma ba kafirci ba ne. Waɗannan maganganu za mu zo mu samu lokaci mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya. Zagin sahabban Annabi Muhammad kafirci ne in dai mun yarda da cewa Alƙur'ani ya faɗi falalarsu, Annabi Muhammad ya yi doka sallallahu alaihi wasallam kan cewa kar a zage su, kar a taɓa su.
Sallallahu alaihi
To da wani dalili musulmi zai fito ya zagi waɗannan sahabban, wanda zagin sahabban nan ƙarar ya saɓa wa aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a? Dukkan Ahlus Sunna kakaf da na ambata maka littattafansu da waɗanda ba mu ambata ba saboda lokaci, sun tafi akan cewa waɗannan sahabbai dole ne ka yadda da su baki ɗayansu. Shi yasa kaga Yanzu wannan sharhi ne da Muhammad Salih Al-Usaimin ya yi ma Aqidatul Wasitiyya ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama. Kaga daga ciki ya kawo cewa wa min usulis sunnati wal jama'a, yana daga cikin usul na Ahlus sunna wal jama'a shine salamatu qulubihim wa alsinatihim li ashabi rasulillahi. Ahlus sunna wal jama'a zuciyarsu a warke take, harsunansu a warke suke game da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahlus sunna ba sa kiyayyar wani sahabi daga cikin sahabban annabi, ba sa sukar wani sahabi daga cikin sahabban annabi da bakin su ko kuma wato ainihin su kishi a cikin zuciyarsu. Wannan ahlus sunna kwata-kwata ba sa wannan. Mala haka ya kulla babu su da guda a cikin wannan ainihin littafi mai suna wato ainihin Aqidatul Wasitiyya, sharhin da Usaimin yayi. Akwai sharhi da Fauzan yayi mata, shi ma a ciki ya kawo magana ƙarƙashin wannan gabar da Sheikhul Islam ya kawo, har yayi mata sharhi a ƙasa, ya ce min usuli aqidati ahlus sunna wal jama'a salamatu qulubihim min al gilli wal hiqidi wal bughdi. Yana daga cikin aqida ta ahlus sunna ba sa kyamatar sahabbai a cikin zuciyarsu, ba su da gilli game da sahabbai, ba su da keta ko hasada ko kiyayya. Sannan kuma wa salamatu alsinatihim, sannan akwai aminci game da harshen su. Ahlus sunna harshen su baya suka sahabbai min ta'ani na suka, walla'ani wasabbi, da la'anta da zagi. Ahlus sunna ba sa la'antar sahabbai, ba sa zagin su, ba kuma sa cutar da su. Wannan aqida ce ta ahlus sunna wal jama'a, kamar yadda ba mu da shakka ko kokonto akai. Idan ka duba cikin ainihin koda sharhu sunna na Imam al-Barbahari, wanda Imam al-Barbahari shi kanshi ya rasu shekara na 329 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kawo babi sukutum da guda, ya ce wa'alam anna man tanawala ahadan min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fa'alam annahu innama arada Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa qad adahu fi qabrihi. Ya kulla babi ya ce duk wanda yake ƙoƙarin suka ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wani sahabi guda ɗaya daga cikin sahabban annabi, ya ce to ba sahabban yake son cutarwa ba, ba su yake son zagi ba, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake son cutarwa. Domin man sabba ashaba rasulillahi, wanda ya zagi sahabban annabi, wa tanaqasahum, ko kuma ya wato ainihin tauye su, ya rage musu daraja, fa innahu yasubbu rasula. Malam Usman, kama baka da network.
A ni na lafiya kalau garau, muna sauraron ka, Sheikh.
Na'am.
Ya Sheikh, ai mu ta nan lafiya kalau garau, ko rawa ma baya yi ta nan. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya Sheikh, ai garau muna sauraron ka, lafiya kalau, babu wata matsala.
Ana tare da ni?
A lafiya kalau ya Sheikh, muna sauraron ka yadda ya kamata. Na'am ya Sheikh, muna jin ka raɗau yadda ya kamata insha Allah.
Gasa za ka yi.
Na'am ya Sheikh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam ya Sheikh. Ya Sheikh, muna tare da kai lafiya kalau.
A karo kalawa to ne ko?
A mu nan lafiya kalau muna tare da kai, babu wata matsala. Lafiya kalau, babu matsala ta nan. Lafiya kalau muna tare da kai, muna tare da kai lafiya kalau. Eh, babu matsala.
Yace wa tanaqasuhum, wanda yake ƙoƙarin man sabba ashaba rasulillahi, wanda yake zagin sahabban annabi, wa tanaqasahum, kuma yake rage darajar su, yake tauye su, fa innahu yasubbu rasula, ba sahabban yake zagi ba, yana zagin annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, li'annahum ashabuhu, domin su ɗin ma'abotansa ne, almajiransa ne, wa awanuhu, kuma su ne mataimakansa.
Wa ansaruhu, kuma su ne waɗanda suka taimake shi. Da haka idan ka zage su, annabi ka zaga, saboda su ɗin na farko sahabban shi ne, na biyu mataimakansa ne, duniya ta yadda ta musulunci sun taimaki manzon Allah. Na uku kuma wato ainihin su mataimakan shi ne. Fa idza ta'ana fihim, idan kai suka a cikin su, ta'anar rasula, to annabi ka soka sallallahu alaihi wasallam, li anna rasula huwa alladhi jama'ahum, domin manzon Allah shine wanda ya hada su ya tattara su guri guda. Da haka idan ka ainihin soke su, to manzon Allah ka soka, domin annabi ya tara su. Da haka wanda ya tara wasu mutane, wato ainihin yana ganin mutanen kirki ne, ya mu'amala da su, idan kai soke su, wanda ya tara su shi ka soka. Ina fatar kana fahimta na, Malam Usman. Wa huwa alladhi sara bihim wa huwa alladhi yudabbiru shu'unahum.
Na'am ya Sheikh, na'am.
To a taƙaice dai wannan shine fahimtar magabata. Da haka mai ƙoƙarin sukar masu habban nan kai tsaye annabi Muhammad yake so soka, don annabi ya tara su kuma sun taimake shi, kuma sahabbansa ne, almajiransa ne. Wannan duka yana daga ciki abubuwan da ya kamata mu sani game da wato ainihin waɗannan sahabbai. Shi yasa daga ciki ya kawo magana ya ce mai yasubbu sahaba faqad adhan nabiyya, wanda duk ya zagi sahabbai ya cutar da manzon Allah fi kabrihi, a cikin kabarinsa, li'annahu sallallahu alaihi wasallam la yarda ay yasubba ashabuhu, domin annabi bai yadda a zage su ba. Wa qad qala Allah ta'ala innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina. Kuma Allah ya faɗa game da wanda duk ya cutar da Allah ko manzon Allah, Allah ya ce tsinuwar Allah ta tabbata a gare shi duniya da lahira, kuma Allah ya mai tanajin wata azaba mai raɗaɗin gaske ƙwarai da gaske. To wannan yasa duk wanda ya zagi sahabban annabi ya cutar da manzon Allah, don annabi ya ce da shi la tasubbu ashabi fa wallazi nafsi biyadihi law anfaqa misla uhudin zahaban ma balaga mudda adihim wala nasifahu. To kaga idan ka zo ka zage su, annabi ne ya sa doka ka taka ta ka karya. To don haka Malam Usman, waɗannan suna daga cikin abubuwan da ya kamata mu sani. Sannan abu na kusa da na ƙarshe, kaga waɗannan abubuwa da muka fito muka yi maganar su, ba mu yi su don komai ba face muna ganin cewa wannan sun ci karo da aƙidar da Ahlus sunna wal jama'a suke a kanta. Don haka ka yi wata tambaya a yanzu wanda ita ta jawo na ƙara wannan bayanin, don wasu suna ganin kamar cewa mun fito ne mun yi rashin kunya. Wallahi ba mu fito mu yi rashin kunya ba, ba mu fito mu ci mutuncin kowa ba, kuma mu fito mu yi zagi ba. Amma dai abin da mu sani shine duk mai mutunci bai kai mutuncin sahabban annabi ba, duk girman mutum bai kai girman sahabban annabi ba. To babu yadda za a yi waɗanda Allah ya ce da su kuntum khaira ummatin ukhrijal linnasi, a samu wasu mutane sun tsayi wajen cin mutuncinsu da zagin su da aibata su, kuma a samu wani daga cikin mu ya fito yana wanke su ko yana tsarkake su. Lalle wannan wani abu ne da in duk duniya kowa ya yi shiru, to mu tarbiyyar da aka yi mana da makarantar mu da gidan da aka ba mu ilimi, ba za mu iya fitowa mu yi shiru ba a kai. To sai dai kuma ba dalili ba ne mu yi amfani da wasu kalmomin ƙida za su taɓa mutuncin mutum, amma dai abin da aka faɗa wanda ya saba wa aƙida ta sunna, wannan haƙƙi ne mu fito mu bayyana ma al'umma gaskiya. Liyahalika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Haka idan mun samu lokaci, Malam Usman, waɗannan abubuwa da suke a cikin aƙidu na Shi'a na zagin su da kuma ci musu mutunci da zagin sahabban annabi da kafirta su, dan daga ciki ya ce wai ba sa zagin sahabban ba kafirci ba ne. To za mu zo mu karanta aqidar Ahlus sunna wal jama'a, duk waɗannan malaman da muka kawo su, shin a aqidar Ahlus sunna zagin sahabbai me matsayin shi? Za mu zo mu yi wannan karatun. Sannan za mu zo mu shiga littafan Shi'a mu gani shin ƴan Shi'a da gaske suna zagin sahabban nan, suna kafirta su ko ba sa yi? Allah ya sa muna ganewa.
Amin amin ya Sheikh. Ya Sheikh, duk da dai lokaci ya fara karatuwa, akwai wasu tambayoyi ƙwaya biyu da na so in yi maka, wanda kusan ɗaliban dakta da ma dai mabiyan shi a sukan jefa wa dukkan wani malami da ya kalubalance shi akan wannan mas'alar. Na'am.
Na'am.
Tambaya ta farko shine a hanyar da Dr. Ahmad Gumi ya bi gurin yin alaƙa da 'yan Shi'a ko kuma faɗin wasu abubuwa da yake cewa ya ga alkhairansu ne kuma ya faɗi. Shin idan mutum yana cikin tafiyar ahalus sunna Su kuma waɗannan mutane da suke da wannan aƙida wanda ahli sunna suke nuna a hanya ce ɓatacciya, shin kenan wace irin hanya za a bi gurin kira gare su su dawo kan hanya? Wace hanya za a bi gurin mu'amalantar su ko kuma yi musu wa'azi su dawo kan hanya, akasin salon da shi Dr. Ahmad Gumin ya fara amfani da shi na ƙoƙarin dawo da su kan hanya?
To
Ina fata malam ya fahimci tambayar. Na'am.
A taƙaice wato a Malam Usman, yan uwa da mabiya dakta su yi haƙuri, mu kanmu nan mabiyansa ne kuma muna bibiyar karatunsa kuma muna jin sa, amma hanyar da ya ɗauka wajen ganin cewa hanya ce ta kiran su da su kusa da haka ake warware waɗannan shubuhohi nasu ba.
Na'am.
Hanyar da ya ɗauko a yanzu hanya ce ta ƙarfafa shi'a da kuma ƙara yaɗa ta da kuma cirewa musulmai ahalin sunna ƙiyayyar 'yan shi'a, tun da Allah ya sani Musa muna girmama sahabban annabi, muna girmama matansa.
Na'am. Na'am.
Don haka kuma duk mai zagin sahabbansa da matansa lalle ba ma son shi kuma ba ma ƙaunar shi. Wannan a cikin zuciya haka yake. Amma hanyar da ya ɗauko hanya ce da zai sa wa mutane soyayyar 'yan shi'a da kuma sassauta musu wajen ƙiyayya, a daidai lokacin da su kuma ba sa sassauta ma sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da haka wasu bayanai mu ba mu kai mu faɗe su ba, amma zaka ji malam yana yawan faɗe cewa wato dakta gaskiyar magana bai karanta shi'a ba, bai san mecece shi'a ba, kuma bai yi karatun aƙidar ba. Lalle yana da takhassusi, yayi ƙoƙari yayi karatu na usulul fiqi, yana da gogewa da abin da ya shafi mazhaba da sauransu, amma dai abin da ya shafi ilmin shi'a, saninta da usulinta, gaskiyar magana dakta yana da wato ainihin rauni akai.
Na'am.
In za ka yi maganar shi'a, yana da kyau ka koma ka ga meye suke da shi a rubuce na aƙidar su. Ba ka fahimtar mutum da abin da yake fitowa yake faɗa a zahiri ko yake yaɗawa, sai ka bibiyi me yake da shi a rubuce na aƙidarsa. Yanzu in kana son ka san waye ahlus sunna, ba wai aikin shi zaka duba ko bayani ba, yana da kyau ka duba wannan, amma zaka koma ne ka duba littattafan mu na ahlus sunna, me aƙidar mu take kuma akan me aka gina aƙidar tamu. Wannan kenan. Da haka idan mutum na son ya san shi'a mutanen kirki ne ko ba mutanen kirki ba ne, suna da mu'amala ko ba su da mu'amala, suna da girmama malamai ko ba su da girmama malamai, zai koma ya karanci littattafansu ne ya ga meye yake rubuce a cikin littattafansu. Duk ma littattafai.
Na'am, ga malam ya kwararo bayani kuma network ya fara ba da matsala. Insha Allahu ba da daɗewa ba malam zai dawo ya ci gaba da bayani, kana mu ƙarƙare shirin gabaki ɗaya da wata tambaya ƙwaya ɗaya da ta rage insha Allah. Masu kallo da sauraro, ku gafarce mu, ta gefen malam an ɗan samu matsalar network, amma insha Allahu ba da daɗewa ba malam zai dawo ya ci gaba da jawabi. Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am ya Sheikh, ka dawo kan layi.
Yau to alhamdulillah. To kaga idan mutum yana son yi maganar yan shi'a, mu'amalar su, ya koma ya karanta littattafan su, a nan ne zai fahimci su waye yan shi'a, me alaƙar su da alƙur'ani, wannan matsayin ƙur'ani yake da shi a wurin su.
Na'am.
Yan shi'a malam sun kasu kashi kashi. Akwai waɗanda hatta manzancin nan suna da fahimtar cewa ba ga annabi bayan Muhammad sassa ya kamata ya zo ba, ya kamata a ce yana hannun Aliyu ne. Ya kamata mutum ya je ya bibi wannan. Akwai waɗanda hatta abin da ya shafi wato ainihin abin da Qur'ani ya tabbatar da shi ba su ma yarda da shi ba, suna da tuhuma hatta akan Alƙur'ani. To kaga kamata in zaka mana bayanin siffofin su da mu'amalar su, mutum i koma i karanci aqidar su tukuna, a wato ainihin sannan ya zo ya faɗa alkhairin su ko sharrin su. Amma haka kawai idan kai mu'amala da su, wallahi Malam Usman, idan kai mu'amala da su, domin yana daga cikin abin da aka koya musu ko kuma suke akai, ta suna da jan mutane da jan ra'ayin mutane ta fuskar mu'amala yadda baka tunani.
Na'am. Na'am. Na'am.
Dan in dai zaka yi mu'amala da su, zaka yarda mutanen kirki ne, saboda da wannan suke yarda yaudarar mutane.
Na'am.
Amma ɗan shi'a baka cewa wane ne shi ta fuskar mu'amala har sai ka karanta littafinsa, har sai ka karanta aƙidarsa tukuna. Wallahi malam, in ka karanta aƙidar shi, wani ko haɗa fuskar shi ba za ka iya yi ba.
Na'am.
Amma suna da muguwar mu'amala.
Na'am.
Mai kyau da son juna da 'yan uwantaka, suna da wannan. Wannan gaskiya ne.
Masha Allah.
Allah ya sa muna
Tambaya ta ƙarshe shine, a ƙarshe-ƙarshen nan an ji shi Dr. Ahmad Gumi ya fito ya warware duka wasu zarge-zarge da ake mai cewa wannan zuwa ƙasar Iran da ya yi ba wai ya je bane kawai akan maganar kawo sulhu ko kuma kawo ƙarshen rikicin Falastinawa da Isra'ila, kamar yadda ya bayani ya ɗauko aƙidar Shi'a ne. A'a, Dakta ya bayyana cewa a yawancin malaman da suke magana a kan shi ko kuma suke alaƙanta shi da aƙidar Shi'a ba su fahimci siyasar duniya ba ne da makomar musulmi a wannan lokaci da muke ciki, yadda kawuna suka rabu ba ma iya nan Najeriya ba, a duniya baki ɗaya, ta ko ina yaƙar addinin mu ake, kuma gashi a cikin gida ma muna ta rikici. A shi yana ganin cewa kamar bin ire-iren waɗannan hanyoyi a haɗu a dunƙule a zama abu ɗaya a tunkari maƙiyanmu na gaskiya shine maslaha. Ya kake kallon wannan maganar tashi da ya yi, wacce kusan ita ce ya yi amfani da ita wurin gamsar da al'umma manufar shi da kuma koma me aka ga ya faru tsakanin shi da su mabiya aƙidar Shi'a?
To wato a wannan manufa tashi, Allahu a'lam, wala malam, tayiwu yana da ainihin manufa mai kyau, tayiwu kuma yana da ainihin damuwa. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Amma wato irin kallon da shi yake ma 'yan Shi'a ba shi ne kallon da 'yan Shi'a suke yi masa ba. Sannan wato a hanyar da ya biyo ba hanya ba ce da za a samu mafita da kuma za a samu daidaituwa. Idan za a yi haɗin kai, malam, akan yi haɗin kai ne akan alkitabu wa sunna. Duk mutanen da alƙur'ani da sunnar manzon Allah bata haɗa su ba, wallahi malam, ko sun ce sun haɗu, yaudarar kai ne. Dan Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ce: "Ya ayyuhal ladina amanu atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in," cewa ifarudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Dan haka kaga da Allah ya ce atiullaha wa atiur rasula, wannan alqur'ani da sunna kenan. Wa ulil amri minkum, wannan kuma shine al-ijma' na malamai. Fa in tanaza'tum fi shay'in, idan an samu saɓani da jayayya cikin wani al'amari, to farudduhu ila Allahi wa rasul, sai kuma ayi alqiyasu, sai ayi qiyasi da abin da yake na alqur'ani da sunna, sai a kiyasta shi da kuma waƙiya da ta zo yanzu, kila sabuwa wadda ba a sanya za a yi da ita ba. Malam, mutumin da tun asali bai yarda da kalmar shahadar ka ba. Yanzu kaga wata magana ta 'yan Shi'a nan, 'yan Shi'a ajmi'u ala anna ahlus sunnati min ahlin nari kullihim kulluhum. A aqidar ahlus 'yan Shi'a suna da aqidar dukkan ahlus sunna dan wuta ne. Matukar baka yadda da wilaya ba a gurin su, baka yadda da waɗannan limaman nasu al-isnai a shari'a ba, wallahi a gurin su kai kafiri ne, dan wuta ne. To mutumin da yake maka wannan kallon, dakta ya ɗauko ba hanya bace ta haɗin kai. Sannan kuma mu ba mu yadda ma da soyayya da Iran take nuna wai mutanen Palestine ko Gaza ba. Mutanen da suka ƙi yadda da musuluncin Abubakar har yau. Jiya na faɗi wani abu cikin karatun da na gabatar a jiya wanda ka ɗora shi a shafinka. A shago na ɗan Shi'a ya gaya min, ina kunna karatun Sheikh Malam Musa Yusuf Asadus Sunna, daidai gabar da malam yake cewa yana da ɗa Aliyu, yana da ɗa Hassan da Al-Husaini, yana da Fatima a gidansa. Sai yake cewa yana son ya ji wanne ɗan Shi'a ne a Najeriya wanda zai iya haihuwar ɗa ya sa mai Abubakar ko Umar ko Usman. Dan ka gane irin ƙiyayyarsu da Abubakar da Umar. A daidai lokacin wani ɗan Shi'a ya zo shago na sayayya, ya shigo yake cewa shi sai wani dattijo yake tambaye shi, ke cewa ka ji tambayar da malam yake yi, wai ba kwa sa Abubakar da Umar da Usman? Sai ce za a iya samun wasu sa, yace amma shi dai ba zai iya sawa ba. Mutumin da ya sa ma ɗansa suna kawai Abubakar ko Umar ba zai iya ba saboda ƙiyayya. To ta ya kake ganin cewa wannan mutumin za ku iya haɗuwa da shi?
To duk haɗuwar da za a yi sunanta ƙarya, don ba haɗuwa bace akan gaskiya. Da haka wannan haɗin kai da dakta yake magana, wani kuma abin mamaki shine yanzu dakta ya zo ya hau kujerar malam marigayi Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa. Hatta ƙungiyar Izala, Malam Usman, ta rabu biyu ko bata rabu ba?
Ta rabu biyu.
Tun daga dawowar dakta daga Saudiya zuwa yau bai iya haɗe kan ƙungiyar Izalun nan guda biyu ba, tsakanin ɓangaren Jos da ɓangaren Kaduna. To kuma yake so a zo a haɗe tsakanin 'yan Shi'a da Ahlus Sunna? Abu ne da zai yiwu?
Gaskiya wannan tambaya.
Kujera ya gada ta mahaifinsa Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa. Ya isko ƙungiyar nan ta rabu, kai malam ma tun yana raye ƙungiyar nan take a rabe, shi kanshi bai iya haɗa kansu ba. Shi kanshi ya zo ya yi iyayensa, ƙungiyar bata haɗu ba. Ƙungiyar da kowa gani yake Ahlus Sunna ne, amma an kasa haɗa ta ta zama abu guda, kuma kowa ya yi ittifaki haɗuwar ta guri guda ya fi rabuwar ta alkhairi.
Na'am. Na'am.
To ta ya kuma yake so mu zo wannan kuma fa duk ƙungiyoyi ne na addini na Izala da suke yakar biɗa, suke tabbatar da sunna. To ta ya kuma wanda yake ganin Abubakar kafiri, yake ganin Usman kafiri, yake ganin Aliyu, Umar kafiri, ta ya za ku iya haɗuwa da shi? Wala wannan tunani ne da kwata-kwata ba zai yiwu ba. Kuma mabiyansu muna son su sani cewa su je su tambayi mabiyan El-Zakzaky, wanda duk ya san shi da ya san tarihi lokacin da ya fara Shi'a, wallahi tallahi shi ma da ba haka yake ba, da waɗannan bayanai ya fara. Su je su binciki tarihin Abdul Jabbar na Kano, shi ma da haka ya fara tsarkake Shi'a da ba su kariya a wasu gurare, da sukar Ahlus Sunna, da sukar Makka da Madina. Ƙarshe abin da ya faru ya faru.
Na'am.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A gashi mun ja lokaci, ba mu sani ba ko kana da wani jawabi na ƙarshe da za ka yi kafin mu karkare shirin gabaki ɗaya.
To a jawabi na kusa da na ƙarshe akwai addu'a kuma akwai ƙara ishara guda ɗaya.
Na'am ya Sheikh, na'am.
A addu'ar ko da zan yi, Malam Usman, wannan gida naka mu mun san shi san sanadiyar wanda ya fi shahara da karatu a cikin wannan gida naka shine Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Dutsen Tauhidi, Allah ya ƙara masa lafiya.
Amin amin amin.
Kuma Allah ya ƙara kare mana.
Amin.
Lallai ta hanyar malam muka kuma har aka kai wannan mataki. Da haka kuma malam yana gabatar da program a wannan gida mai albarka. To dole ba za mu shigowa ta farko kenan, dole sai na yi addu'a, kuma sai na roki Allah ya ƙara kare rayuwarsa, Allah kuma ya ƙara tabbatar da imaninsa, Allah ya kare masa imaninsa a duk inda yake.
Amin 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 ya Sheikh, amin amin.
To akan wannan ne kuma tsokacin da zan yi, Malam Usman. Wato ka kalli abin da ke faruwa da Dr. Idris Aziz. Dakta yana ƙoƙarin kare tauhidi ne da kuma tabbatar da tauhidi.
Na'am. Na'am.
Amma ka dubi yadda malaman Najeriya suke mai ca, ake durowa kan shi idan yayi magana. Duk da cewa duk maganar da dakta yake yi ƙoƙari ne yake na bawa tauhidi kariya da tabbatar da tauhidi. Ko da akwai kuskure a usulubi da hanyar da dakta yake bi wajen isar da saƙo, amma dai tauhidi yake so al'umma ta fahimta. Amma dubi yadda al'umma suke mai ca a Najeriya. To shi kuma dakta yanzu wannan da ya dawo daga Iran, shi kuma tauhidin nan da Dr. Idris yake tabbatarwa, shi kuma tauhidin yake so irusa, aqidar ta sunna yake so ilalata. Amma dubi yadda malamai suka ja baki suka yi shiru. Amma wasu malaman, to wannan yana nuna rashin adalcin malamai. In har za a fito a yi magana akan Dr. Idris wanda tauhidi yake ƙoƙarin karewa, to dan me kuma ga wani ya fito yana ƙoƙarin rushe tauhidin da sunnar, kuma za a zura ido a ƙyale shi? Kamata i kowace jiha, kowane ɓangare a fito a tabbatar waɗannan abubuwan an dakatar da wannan bawa Allah da ya dawo daga Iran. Wannan shine adalci. Amma ba dalili ba ne a'a dan wanda ya fito babban gida ko kuma idan ya gaji malunta wannan kuma a'a kaza, wannan ba adalci ba ne. Kuma ya zama wajibi malamai su ji tsoron Allah. Mu almajirai ne, muna kallon su, muna kallon abubuwan da suke gudana. Amma in har kana iya fitowa ka ce dakta bai yi kaza ba, ko Dakta Idris ya yi kaza ko ya yi kaza, to ga wanda shi kuma tauhidin nan da aqidar na yake ƙoƙarin ruguzawa, to ya kamata malamai su fito su yi magana akan wannan mas'ala.
Da haka wannan shine tsokacin da zan rufe da shi. Dr. Idris muna mai fatan alkhairi, kuma muna roƙon Allah ya ƙara kare shi, ya ƙara kare rayuwarsa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki kuma ya bashi mafita akan wannan jarabawa da yake ciki baki ɗaya da duniya baki ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan shine tsokaci na ainihin ƙarshe a Malam Usman.
Na'am ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma idan ka ƙara samun lokaci sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna godiya Sheikh, Allah ya saka da alkhairi lokaci da ka bamu. Na'am.
Insha Allah. Insha Allah ta'ala.